Ya zaka bayyana wannan walima da ka zo? Ya zaka bayyana wannan walima da ka zo?
Wannan walima, in ka lura, akwai ɗiyata tana cikin wayanda suka sauke Alƙur'ani yau. Tana cikin wanda aka karrama yanzu, wayanda suka sauke su ake walima yanzu. Sannan ita wannan makarantar dama dai ina da dogon tarihi da ita. Kusan da ni aka ƙaddamar da fara assasa wannan makaranta tun kamar da aka shekara 7 da suka wuce.
Masha Allah, ka ji yadda wannan baiwa Allah Husaina take kira'a.
Ita yayata Hajiya Ubaida Shehu Faruk.
Malam, ko ga jikinka za ka ji zaƙin ya kai zaƙi.
A lokacin mu wani abu ta mu muka fara sa yara na farko
Wannan ita ce kira'a wadda ake ce ma ƙira'atu Imamul Husari. Allah Ubangiji ya ƙara albarka, Allah ya ƙara mana irin wannan yabanya.
fannin karatun boko, sannan da aka fara karatun Arabiya kuma muka sa su.
Wannan fa ita ce albishir kota. Mun ga mun fito insha Allah.
So ita wannan yarinya da ta sauka yau ko karatun firamare kuma nan ta yi tun daga aji ɗaya har ta gama ta shiga sakandare.
Khadija Aliyu S. Noma.
So alhamdulillah, ina murna,
Khadija Aliyu S.
cike da matuƙar farin ciki na ganin makarantar nan yau walima ta farko da za a yi da makarantar nan da ɗiyata cikin wayanda za a karrama wanda suka sauka suka amfana da ƙoƙarin da malaman wannan makaranta suke yi jari.
Noma ita ta yi na ɗai, tana da maki 90 na tana da maki 98. Umar ibn al-Khattab, ajin Umar ibn al-Khattab ita ta yi maki insha Allah.
Gode ma Allah
Na masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
shi na wannan makaranta.
Anan muka kawo ƙarshen wannan insha Allah.
So abin da ya bani sha'awa, mutanen da suka halarci wannan wurin, akwai uwayenmu da malamanmu da 'yan uwa da abokai.
Sai unshuda, wayanda suka karanta unshuda, waƙar Shatibiya, suka karanta ta, suka hardace ta, Amiru Shu'ara na Alƙur'ani mai girma.
Ina tabbatar da kila ko shugabannin makaranta ba su yi tsammanin za a samu irin wanga taro da aka samu ba. Don kun lura ana cikin yi za a je a nemo ƙarin kujeru, ana cikin a nemo ƙarin. So har ya kai ga lokacin da aka fara sa tabarmi ma wanda ba su samu zuwa ba. To alhamdulillah, walimar nan ta yi matuƙar sha'awa.
A ƙarshe, a ranka daɗe, wani kira kake da shi zuwa ga iyaye da magabatan yara na ganin cewa idan 'ya'yansu sauke Alƙur'ani mai girma, su ɗauki matakai na ganin cewa sun ci mataki na gaba na sauran karance-karancen ilimi, ba wai su riƙa ganin cewa a'a sun ƙare karatu ba lokaci.
Assalamu alaikum. Za mu kira Hajiya Uwani ta ba da kyauta ga Hajiya Uwani S. Power ko? Za ta ba da kyaututtuka ga ɗalibai waɗanda suke karanta wato unshuda ta Shatibiya.
To alhamdulillah, kamar yadda malaminmu kuma babanmu Malam Musa Buhari Mai Jere ya faɗi, uwaye suna da haƙƙi sosai wurin karantar da yara. Da mun ɗauka cewa yara kawai malamai ne, in ka haifi yaro ya girma kawai kai shi ga malamai. So wannan kaiwa da malamai kamar wani ne, kamar abu nan ne ka shiga da tsakaninka da malami cewa ga hakkinka ka hannunta mishi, ya nema za ka ba shi ko. So a matsayin kamar kai ne kake yin wannan koyarwa da tarbiyyantar da wannan yaron naka. So insha Allahu abin da nake so in ba da shawara ga uwaye, a dage a ci gaba. Kuma ba wai karatun ɗaya ba, amfani da karatun. A san kuma yadda wannan makarantar take ƙoƙarin koya wa yara lugar Larabci, idan ana karatu ana fahimtar me ma'anar abin da ake faɗi. Don babban yawancin abin da ke kawo mana matsala, ana haɗa karatu, ana addu'o'i, ana amma ba a san ma'anarsu ba.
Sai waɗanda na yi munazarar Alƙur'ani mai girma, su ma an tanadar masu da kyauta da waɗanda na yi al'as'ilatu wal ajwiba.
To amma ga alama wannan makaranta, alhamdulillah, yaran nan suna jin Larabci.
Saboda haka ɗalibai daga fasalin Uthman bin Affan su taho a ba su kyaututtukansu.
Sun san ma'anar abubuwan da suke faɗi, sun san abin da ya dage a koya musu aiki da wannan abin da suka koya. A tsaida da sallah, sallah tana da muhimmanci sosai, sannan da tarbiyyar yaro.
Baban Yusuf Ɗahiru Kaloma, muna gayyata shi ya zo ya ba da kyaututtuka ga waɗannan ɗalibai.
Kamar yadda malam ya ce, kallace-kallace da wasu abubuwa waɗanda ba na addini ba a guje su. To a roƙi Allah kuma Allah sa hannu ya tarbiyyantar da yaranmu don ba ƙoƙarinmu ne ba kawai.
Ga shi can nan.
Ana neman
Al'amin Uwaisu, Ummu Kulsum,
Ubangiji Allah ya ba da, ya
wa'annan
taimaka ko Ubangiji Allah ya shirya mana da su.
Baban Yusuf Ɗahiru Kaloma.
Saboda shiriya daga Allah ce. Innal huda huda, so shiriya ta Allah ce. So Ubangiji Allah ya sa mu dace.
To yayi, muna godiya.